بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Asabar 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 6 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallaci a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, a jiya mun je ƙarshen Suratul Waqi'a. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a sura ta gabanta. Surar da ke gabanta ita ce Suratul Hadid. Da haka ita ce sura ta 57 kenan a jerin gwanon surorin Alƙur'ani mai girma. A Suratul Hadid malamai sun yi saɓani dangane da tarihin sabkarta. Shin ta sabka a Madina ne ko a Makka? Ta sabka kafin hijira ko bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sabka? Shi ya sanya Malam Abubakar Mahmud Gumi a tafsirinsa na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an sai ya ce makiya au madaniya. Wannan sura makiya ce ko kuma madaniya? Ma'ana an yi saɓani, waɗansu malamai suna ganin makiya ce, wasu kuma suna ganin madaniya ce. Al-Imam al-Qurtubi da ya zo tafsirinsa ya kawo wannan maganganun, to amma sai ya rinjayar da cewa jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa madaniya ce. Waɗansu malaman kuma sun yi maganganu kamar guda biyu. Sun yi maganar cewa waɗansu daga cikin ayoyin a Makka aka saukar da su, waɗansu kuma a Madina. Suna ishara da aya ta farko har zuwa aya ta 9, suka ce wannan duka a Makka aka saukar da su. To daga aya ta 10 kuma zuwa ƙarshen sura su kuma a Madina. A wannan sura waɗansu malaman tarihi suna cewa tana ɗaya daga cikin ko kuma ita ce sababin musulunta Sayyidina Umar. Ya zo a littafin Fathul Majid fi tafsiri Suratul Hadid, a ƙarƙashin tafsirin Suratul Hadid, cewa Umar ɗan Khattabi kafin ya musulunta wata rana ya shiga wurin ‘yar uwarsa Fatima, sai iske ta tana karatun Alƙur'ani. Abinda take karantawa na Alƙur'ani farkon Suratul Hadid ne. Faqara'aha hatta balaga aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Sai karanta wannan mushaf ɗin da ke hannunta wanda farkon Suratul Hadid ne har zuwa aya ta 7. To kaga sai da Umar a Makka shi kuma ya musulunta.
Wannan ya nuna cewa kamar waɗannan ayoyin a Makka kenan aka saukar da su. Ala ta halin dai, imma dai ta zama makiya ko kuma ta zama madaniya. Wannan aya tana da ayoyi 29, tana da ayoyi 29. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban jigon abin da take karantarwa, bayanin iman. Wannan sura tana bayanin imani, i'tiqadan wa qawlan wa amalan bil amwali wal abdani fi sabilillah. Tana bayani akan imani, i'tiqadan na kudircewa, wa qawlan da na magana, wa amalan da na aiki. Sannan aikin nan bil amwali wal abdan, aiki da dukiya, aiki da jiki, fi sabilillahi, dan daga kalmar addinin Allah. Wannan shine babban jigon abin da sura za ta karantar da mu. An kira ta da wannan suna ne Suratul Hadid, liwuqu'i lafzil hadid fiha, saboda lafazin hadid ya zo a cikin ta. Hadid kuma yana nufin baƙin ƙarfi. Allah ya ce wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wal ya'lamu Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib. Wannan aya ce ta 25 a cikin wannan sura. To saboda zuwan wannan lafazi na al-hadid, sai aka kira wannan sura da sunan Suratul Hadid. To wani abu da za mu ƙara fahimta a nan shine, ashe ba zuwan lafazi ne kawai cikin sura yake sanyawa a kira suran nan da wannan suna, a sai idan manzon Allah ya tabbatar ma wannan sura da wannan suna. Domin ba haka ba, lafazin alhadid ya zo a waɗansu ayoyi da yawa, amma waɗancan surorin ba a kira su da sunan hadid ba. Shi ya sanya malamai suka ce hatta sunayen nan na surori taufiƙiya ne, nassi ne yake tabbatar ma sura da sunanta, sabkar da sunan shi kansa ake. Waɗansu malamai suka ce idan an kawo ayoyi wa manzon Allah, shi ne yake ma masu rubutawa ishara, sai ce ku rubuta wannan ayoyin a cikin surar da aka ambaci kaza. Misali ya ce ku rubuta a cikin surar da aka ambaci Baƙara, to daga nan sai a gane sunan Suratul Baqara Suratul Baqara. Allahu a'la wa a'lamu, Allah shine mafi sani. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da za mu ji cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwa al azizul Hakim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke a ƙasa gaba ɗayansu suna tasbihi, suna tsarkake sunan Allah. Wa huwa al-azizul Hakim, shi kuma Allah nan shine mabuwayi a mulkinsa, alhakimu sannan mai hikima a cikin ayyukansa. A nan Ubangiji ta'ala yana tabbatar mana da cewa duk wata halitta tashi wadda take a cikin sammai ko take a cikin ƙasai, minal hayawanat wan nabatat, dabbobi da mutane da aljannu, hatta itatuwa da ƙwari da dabbobi, to duk suna ma Allah tasbihi.
Wannan kuma Ubangiji ta'ala ya ambace shi a fili a wani wuri a cikin littafinsa mai tsarki. Allah ta'ala yake cewa tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Wannan a cikin suratul Isra'i. Allah ta'ala ya ce sammai bakwai da ƙasa wa man fihinna, da duk abin da ke cikinsu, mala'iku da abin da ke cikin sammai, taurari da rana da wata da makamantansu. In ka dawo nan ƙasa, mutane da aljannu da dabbobi da tsirrai da itatuwa da ƙwari, su ne wa man fihinna. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, ba wani abu a sama ko a ƙasa face wannan abin yana ma Allah tasbihi, yana godiya gare shi. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku mutane ba ku iya gane tasbihinsu. Yanzu ka zo akuyar da ke gidanka tana tasbihi, to amma kai baka san yadda take tasbihin ba. Itatuwan nan suna ma Allah tasbihi, amma ba mu san yadda suke tasbihin ba. Da haka komai da ke cikin sama da ƙasa, Allah ta'ala ya ce yana ma Allah tasbihi. Wa huwa al-azizu, domin shi Allah mabuwayi ne a mulkinsa, sannan kuma alhakim, mai hikima ne a cikin abubuwan da yake aikatawa. To kuma wannan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abubuwan da Allah ya bayyanar na mu'jiza. Ka samu dutse ya ambaci Allah, dutse naka wannan. Ka samu wani ice ko wani abu kamar haka nan yayi tasbihi ko ya ambaci manzon Allah. Wannan duk ya faru a tarihi. Ashe kun ga kenan waɗannan itatuwa da sauran halittun Ubangiji gaba ɗaya suna ma Allah tasbihi, sai dai mu mutane ba ma iya fahimtar yadda tasbihin nasu yake. To idan waɗancan abubuwa, ƙwari da makamantansu, sun yi tasbihi ma Allah, ashe kai ɗan adam kai ne yafi cancanta kai ma Allah tasbihi. Da haka mai riko da wannan ibada ta tasbihi ga Allah mai girma da ɗaukaka, zama masu yawaita tasbihi da kuma ambatansa. A gaba Allah ya ce lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kuma na ƙasa lahu nasa ne, saboda su ne ya samar, saboda shi ne ya samar da sama da ƙasa ɗin. Tunda shi ya samar da su, to kuma shi ne almutasarrifu fihima, shi ne mai tafiyar da al'amuransu, shi ne mai jujjuya su. Da haka shi ne mai mulkin sammai, shi ne kuma mai mulki a ƙasa. Shi Ubangiji shi ne mai cikakken mulkinsu, nashi ne, halittarsa ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Shi ya halice su, shi ne ubangijinsu, kuma su bayinsa ne. Yuhyi, Allah shi ne mai rayaswa, bil insha'i, shi ne ke rayaswa, ma'ana shi ne yake ba da halitta ga wanda ya so a lokacin da ya so. Idan aka haifi jariri, to Allah ya rayar da wannan jaririn kenan. Jaririn nan na mutum ne ko na aljani ko na dabba. Wa yumitu, kuma shi ne mai kashewa, wanda kuma kwanansa suka ƙare sai Allah ya sanya a ɗauki rayuwarsa, Allah ya kashe shi. Wannan siffa ce ta Ubangiji, ba mai wannan aikin a sama ko ƙasa sai Allah ta'ala. Ba wani mai mulki ko mun ƙarfin mulkinsa da ya isa ya rayar da mutum ɗaya, baya iyawa. Haka ba wani mai mulki ko mun ƙarfin mulkinsa da ya isa ya halaka mutum ɗaya sai in Allah ya so, sai da ƙarƙashin ikon Allah. Shi yasa kun ga a tattaunawar Annabi Ibrahim da wannan sarki na garinsu, ai da wannan ya kama shi ya yi wauta. Annabi Ibrahim ya ce to shi ubangijinsa yana rayawa yana kashewa. Sai ce ai shi ma yana rayawa yana kashewa. Sai yasa aka kirawo mutane yan gidan yari, wannan ya cancanci a kashe shi, wannan kuma bai ce, wannan kuma ba hukuncin kisa aka yi masa ba. Wanda ya cancanci a kashe shi din sai ya ce tafi, Wai shi a fahimtarsa ya raya shi. Wannan kuma wanda ba shi za a kashe ba, sai ya ce a je a kashe shi. Shi a ganinsa shi ya kashe shi. Kaga wannan hauka ne. So lokacin da ya ga mahaukaci ne, sai ya bullo mai da wata da'awa, wata hikimar ta da'awa, sai ya ce to ka fito da Allah yana fito da rana daga gabas ta faɗi yamma, sai fito da ita daga yamma ta faɗi gabas. Allah ya ce fa buhital lazi kafara, wanda ya zama kahiri sai gashi kunya ta kama shi ya kasa. To wannan Allah ta'ala shine wanda yake rayawa kuma shine wanda yake kashewa. Na'am, sai mu yi a gaba.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwalu, Allah shine farko, qabla kulli shay'in bila bidaya, shine kafin kowa, kafin komai, kuma Allah bai da farko. Wannan wata siffa ce ta Ubangiji mai ban mamaki. Allah bai da farko. Ba a taɓa yin wani lokaci wanda babu Allah ba, ba a taɓa yi ba. Tuntuni dama can shi Allah sabon ne, Allah akwai shi. Shine huwal awwal wal akhir, sannan kuma Allah shine ƙarshe, ba da kulli shay'in bila nihaya. Komi zai ƙare ya bar Allah shi kaɗai, shi kuma ƙarshen Allah bai da ƙarshe. Babu wata rana, ba wani lokaci wanda zai zo a duniya ko ba a ina ne wanda za a ce yau babu Allah, bai da ƙarshe, shine al'akhir. Waɗannan siffofin ba mai su sai Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da za ka ɗaga, komin darajarsa, komin alfarmarsa, yana da farko kuma yana da ƙarshe, amma ban da Allah. Wannan kuma sai yake nuna cewa Allah nan shi ne wanda ya cancanci a bauta mawa. Duk wani abu wanda za a bauta mawa wanda ba Allah ba, to yana da farko, akwai lokacin da babu shi. To lokacin da babu shi, wa ya tafiyar da al'amura kamunsa? Za kuma a lokacin da babu shi, to in ya ƙarewa zai tafiyar da al'amura? Kun fahimta? Allah ya shirya da mu. Da haka Allah subhanahu wata'ala shine al-awwalu, shine kuma al-akhir. Sannan wazahiru, Allah shine mabayyani wanda yake a bayyane bil adillati alayhi. Allah ya bayyana ta hanyar dalilai wanda suke nuni zuwa gare shi. Duk abin da ka daga a duniya yana nuni zuwa ga samuwar Allah, ko ne. To kaga ya bayyana kenan, shine az-zahiru, mabayyani ne shi Ubangiji, ba a ɓoye yake ba. Baka buƙatar a yi ma kwatance kamun ka gane wane ne Allah. Duk wata halitta ta duniyar nan nuni take zuwa ga samuwar Allah, ko mene ne, da haka a bayyane yake. Babu wani abu wanda ya bayyana sama da Allah mai girma da ɗaukaka, babu shi. Wal batinu, sannan kuma shi Allah a ɓoye yake, an idrakil hawas, ba mai iya riskar shi, ba mai iya ganin sa, shine al batinu. Allah ya ce huwa bi kulli shay'in alim, sannan kuma shi Allah game da komai masani ne, game da komai masani ne. Allah ya san komai, babu wani abu wanda yake fakuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, babu shi. Wannan fassarar yadda Malam Abubakar Gumi ya kawo haka a Raddul Azhan, to ita ce fassara wadda al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce babban malaminsu Al-Hafizul Mizzi ya tafi a kanta a wani littafi nasa wanda ya rubuta ya sa suna Ma'anil Qur'an. Shi Al-Hafizul Mizzi, domin Ibn Kasir ya ce akwai maganganu na malamai dangane da ma'anar waɗannan kalmomi, waɗannan siffofi na Ubangiji.
Maganganun ya ce sun kai 10 wani abu. To sai ya ce amma magana wadda tafi ƙarfi, wadda tafi madogara, sai ce ita ce maganar da malaminsu haka ya ce shekuna Alhafiz Almizzi ya yi, shi ne kuma daidai da yadda Malam Abubakar Gumi ya fassara a shi al-Imam al-Mizzi ko Al-Hafiz al-Mizzi ya kawo wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda a cikin hadisin manzon Allah ya fassara waɗannan siffofi na Ubangiji kamar yadda muka fassara su a yanzu. Sayyidina Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yad'u inda naum, manzon Allah in zai yi bacci yakan yi addu'a. To daga cikin addu'o'in da yakan yi, yakan ce Allahumma rabbis samawati sab'i wa rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulli shay'in munzilat tawrati wal injil wal furqan faliqal habbi wan nawa la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhizun bi nasiyatihi antal awwal laysa qablaka shay'un wa antal akhir laysa ba'daka shay'un wa antal zahiru laysa fawqaka shay'un wa antal batinu laysa dunaka shay'un iqdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tafi zai kwanta bacci sai ya ce Allahumma ya Allah, kai ne ubangijin sammai guda bakwai, kai ne ubangijin al'arshin nan mai girma, kai ne Ubangijinmu, kai ne ubangijin kowa, ubangijin komai, kai ne ka sakar da Attaura da Injila da Alƙur'ani, kai ne kake tsaga ƙasa ƙwaya ta fito da ƙwallon dabino, kai ne kake tsaga ƙwallon dabino iccen dabino ya fito. La ilaha illa anta, ba wani abun bauta bisa cancanta sai kai. Ina neman tsari daga sharrin duk wata halitta wanda kake riƙe da makwarkwadarta. To sai ya ce antal awwalu, kai ne farko. Sai manzon Allah ya fassara awwalu ɗin nan da cewa laysa qablaka shay'un, ba wata halitta kamun ka. Kaga farkon Allah ba ta da farko kenan, kuma ba wani abu kafin Allah. Sannan ya ce wa antal akhiru, kai ne ƙarshe. Sai ya ce laysa ba'daka shay'un, ba wani abu wanda zai zo bayan ka. Ma'ana a ce yau ba Allah, wani ya zo bayan Allah, babu wannan. Allah sai ya ga bayan kowa, to shi ko bai da bayan ba. Sannan anta zahiru laysa fawqaka shay'un, kai ne wanda yake mabayyani, babu wani abu da ya bayyana sama da kai. Shine malamai suka ce bil adilla, waɗannan abubuwa na halittun Ubangiji duk suna nuni zuwa ga samuwar Ubangiji ne. Sannan kuma Allah a ɓoye yake, baɗini, babu wani abu wanda ya fi ɓoyuwa sama da Allah, domin Allah ba a iya ganinsa. To wannan shine kyakkyawar fassara na waɗannan siffofi na Ubangiji ta'ala, kuma dukkaninsu suna ƙara nuni ga girman Allah, fawa ta Ubangiji. Mun gane? Idan ka zo kana magana da wanda ba su yarda da Allah ba, amma kila sun yarda da ci gaba na kimiyya ko wani abu kamar haka nan, da ka dinga tambayar su waye waye rana ko waye kaza ko waye kaza, ƙarshe sai an zo wani fage wanda za su ce maka akwai wata fawa, wannan fawa ɗin ita take samar da waɗannan abubuwan. To wannan fawa ɗin, waye fawa ɗin? Allah subhanahu wataala. Na haka wannan kaga bayani ne na imani. Allah ta'ala shi ke da wannan siffofi, kuma ba mai irin waɗannan siffofin sai Allah. Na'am, muje. Huwa allazi.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah nan shine wanda ya halicci sammai wal arda da ƙasa, duniya kenan ko, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shidda. Kwanaki shiddan nan ma na aukar gumi ce min ayyamin duniya, kwanaki wannan na duniya masu awa 24. Awwaluha al-ahad, ya fara ranar Lahadi, wa akhiruha al-juma'a, zuwa ranar Juma'a. Ranar Asabar bai yi aiki ba, ranar Asabar bai yi halitta ba. Wannan ya sanya Yahudawa da yake suna da su'ul adab sai suka ce wai ya gaji ne sai ya tsaya yana hutawa. Shi yasa a wani wuri in ya ce shi yayi wannan aikin sai ya ce wa ma masana min lughub, gajiya bata zo mana ba. Abinda Yahudawa suke faɗa ba gaskiya ba ne ba. Ubangiji ta'ala ya ga damar ya halicci sammai da ƙasai ɗin nan a cikin ƙiftawar ido. Innama kana amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma a hikima ta Ubangiji sai ya ɗauki wannan kwanaki yana wannan halittar. Malumma suke cewa hikimar da ke cikin yin hakan shine Allah ta'ala ya karantar da ɗan adam cewa ana son ya zama mai bin tsari, ya zama mai planning a cikin al'amuransa, sannan kuma ya zama mai bi a hankali, ba a son gaggawa. Shi sun ya Ubangiji ta'ala ya ɗauki waɗannan kwanuka yana halittar sammai yana kuma halittar ƙasai. Almuhim dai wannan ya nuna mana Allah shine wanda ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasai. To wanda ya wannan halittar shine wanda ya kamata a ce an bauta ma. A nan Allah mai girma da ɗaukaka yana da'awa, yana cewa shine yayi sama da ƙasa. To kuma har yau ɗin nan ba a samu wani wanda ya inkari ba. Har yau ba a samu wanda ya fito ya ce wannan bayanin na Allah ba haka ba ne ba, ba shine yayi sama da ƙasa ba, a'a wane ne yayi sama da ƙasa. Har yau ashe kaga shi yayi su kenan. Thumma stawa 'ala al-arshi, sannan ya daidaita akan al'arshinsa. Istiwa'un yaliqu bihi, daidaito wanda ya dace da zatinsa. Wala na'lamu kayfiyatihi, ba mu san kaifiyar yadda ya daidaita akan al'arshinsa ba. Wannan kuma yana daga cikin dalilai wanda suke nuni da cewa Allah mai girma da ɗaukaka a sama yake. Allah yana a sama, ya daidaita akan al'arshinsa. Shi al'arshin Ubangiji shine akbaru khalqillahi. Duk cikin halittun da Ubangiji ne ba wanda ya kai girman al'arshi. Shine halittar Allah mafi girma. To kuma Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Cewa ya daidaita akan al'arshinsa baya buƙatar wani ƙarin bayani, dan iya bayanin da ya zo kenan. Shi yasa ma magabatanmu suke ganin ai tambaya ma a ce ya aka daidaita akan al'arshin, suna kallon wannan bid'a ne. Imam Malik ibn Anas, wani ya zo ya tambaye shi ya ce yaya Ubangiji ya daidaita akan al'arshi? Imam Malik ya ce to an ce daidaita, ai kowa ya san daidaita. Daidaita aka ce, amma ya ya daidaita ba wanda ya sani. A wani kuma ya zo yana tambaya, ya zo da bid'a. Imam Malik ya ce a ɗauki wannan mutumin a fidda shi daga majalisinsa, ɗan bid'a ne. So kaga ba a tambaya ya daidaita akan al'arshinsa, wannan ya nuna yana sama domin al'arshin a sama yake. Saɓanin masu cewa Allah yana ko'ina, wannan ba daidai ba ne ba. Shi ya sanya sai ya ce ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Allah ya san yana san saman al'arshinsa ya daidaita, amma kuma yana ko'ina da iliminsa. Shi ya sanya ma ya alamu ma yaliju fil ardi, Allah ya san duk abin da ke shiga cikin ƙasa. Kalmaɗari, kamar ruwan sama. Idan aka yi ruwan sama, to Allah ya san ko lita nawa ne ta shiga ƙarƙashin ƙasa da wannan ruwan da ya sauka. Wal amwat, kamar matattu wanda ake shigarwa ƙasa ana kabari ana rufe su, Allah ya san ko su nawa ne.
Sannan hatta abin ga abin da mutane manoma suke sakawa na hatsi da dawa da gero, Allah ya san ko ƙwaya nawa ake shukawa. To kaga wannan ilimin na Ubangiji sai shi. Yau a duniya ba wani wanda zai iya gaya maka adadin mutanen da suka mutu aka sanya su a ƙasa. Babu shi. Ba wanda zai iya gaya maka tsaba gero ƙwaya nawa ce aka shuka a damunar bara ya ba da ƙwaya nawa, dawa ƙwaya nawa ce aka shuka aka binne ta ba da ƙwaya nawa, duk ba mai iya gaya maka wannan sai Allah. Wa ma yakhruju minha, haka Allah ya san abin da ke fita a bayan ƙasa, kannabat, kamar tsirrai ɗin, in an yi shuka ai fitowa yake, to kuma Allah ya san iya adadin abin da ke fitowa a bayan ƙasa da ma'adinai wanda ake tunowa daga ƙasa, Allah ya san ko guda nawa ne. Wa ma yanzulu minas sama'i, haka duk abin da ke shiɗowa daga sama Allah ya san shi, kamar rahama tana shiɗowa daga sama, kamar azaba tana shiɗowa daga sama, kamar wahayi yana zuwa daga sama, duka Allah ya sani. Wa ma ya'ruju fiha, haka abin da yake takawa ya hau sama, kal a'malis saliha, kamar ayyuka mu na ƙwarai, ayyukan mu na ƙwarai sama ake yi da su, duk Allah ya sani. Allah ya sani. Sai Allah ta'ala ya ce wa huwa ma'akum, Allah kuma yana tare da ku aina ma kuntum, a duk inda kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah akan abin da kuke aikatawa basirun, masani ne mai gani. To nan da ya ce huwa ma'akum, ay wa huwa shahidun lakum ayyuhan nas aina ma kuntum, huwa ala arshihi fawqa as-samawati as-sab'i wa ma'akum bi ilmihi. Aqida ta Ahlus sunna wal jama'a suka ce Allah mai girma da ɗaukaka ya daidaita akan al'arshinsa, amma duk inda mutane suke, mutum ɗaya ne ko biyu ko uku, Allah yana tare da su, amma bi ilmihi, da iliminsa, da iliminsa. Wannan kuma nassoshi na Alƙur'ani da yawa sun tabbatar da wannan. Misali, Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Suratul Mujadala, nan gaba za mu gani, ya ce alam tara annallaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi. Kaga cewa alam tara annallaha ya'lamu, baka san Allah ya sani ba abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Sai ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamati, inna Allaha bikulli shay'in alim. Da ya fara gabatarwa da saninsa, alam tara anna Allaha ya'lamu. Da ko ku biyu ne ko ku uku ne, Allah yana tare da ku, amma ta hanyar iliminsa, ba wai da zatinsa ba, kamar yadda waɗansu suke faɗa. Mu aqidar mu Ahlus sunna, Allah ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa, amma duk abin da yake faruwa a ko'ina a cikin bayan ƙasa, a cikin sama, a ko'ina Allah ya sani, amma da iliminsa. Mun gane wannan bayani? Yanzu nan ba muna nan ba, Allah yana tare da mu ko bai tare da mu? Allah yana tare da mu. To amma yana ina? Yana sama. Idan ka ce yana tare da mu nan, to yana ina? Kuma yanzu kai ba ma reni ba ne ba ka ce Allah yana nan ciki ba? Eh, ko ba reni ba ne ba? Reni ne ka ce Allah yana nan ciki. Ka ce in ka shiga ɗakin ka ma Allah yana nan cikin ɗakin. In ka tafi kasuwa Allah yana cikin kasuwa. Wannan reni ne ga Allah. Amma Allah ya san abin da ke faruwa a ko'ina a kowane lokaci da ilimin sa la bi zati. Allah ya shirya da mu. Sai mu ya ce gaba.
هو الذي خلق له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Yulijul layla.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wata'ala ya ce lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da na ƙasai lahu nashi ne. Kaga nan Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara tabbatar mana cewa dai shine mai ikon tasarrufi a cikin sammai da cikin ƙasai, domin a aya ta biyu ya ce lahu mulku samawati wal ard. Nan ma sai ya sake maimaita lahu mulku samawati wal ard wa ila Allahi turja'ul umur. Da Allah ne dukkan al'amura suke komawa, ai al-mawjudat jami'uha, dukkan komai ga Allah ta'ala yake komawa. Mutane, aljannu, dabbobi, ƙwari, komai da kowa wanda ka sani ga Allah zai koma. Yulijul layla fil nahari wa yulijul nahara fil layli. Allah ta'ala yana shigar da dare cikin yini, wa yulijul nahara fil layli, wani lokaci kuma ya shigar da yini cikin dare. Me ake nufi da Allah yana shigar da yini, yana shigar da dare cikin yini? Yini da dare aslan ya kamata su raba awa 24, ka kowa zai ɗauki awa 12. Ana samun yanayi wanda yake ba da haka ko? Shine lokacin da ake cewa lokacin istiwa'i. Akwai lokacin da za ka ga yini ya ɗauki awa 12, dare ya ɗauki awa 12, sun raba awa 24. To wani lokaci sai Ubangiji ta'ala ya rage awannin dare sai ya ba rana. Kaga yanzu ya shigar da rana cikin dare kenan. Wani lokaci kuma sai a rage awannin yini sai a ba dare, sai kaga dare ya ɗauki awa 14 maimakon 12. Kaga an ɗauko awa biyun yini an ba dare, ya zama awa 14 kenan. Wani lokaci kuma sai a ɗauki yini sai a bashi awa 14. Kaga an ɗauko biyu daga cikin na dare an ba yini, ya koma awa 14, shi kuma nan ya dawo awa 10. Kun fahimci haka? Yanzu ya ake ne? Ya suke yanzu? Wanne ke da tsawo? Yanzu yini ke da tsawo? Ƙarfe nawa alfijir ke fita? 5. Rana ta faɗi ƙarfe nawa? Awa nawa kenan?
Fitowar ranar ma yana shida da
Awa 13? To kaga awa 13, yanzu yini ya ɗauki awa 13, dare yana da awa nawa kenan? Yana da awa 11. Kaga yanzu wanne aka shigar cikin wani? An shigar da dare cikin yini. Mun gane? To shine yulijul laila fil nahar wa yulijul nahara fil layli wa huwa alimun bi dhati sudur. Allah masani ne dangane da abin da ke cikin kirazan mutane. Allah ya san abin da ke cikin ƙirjin kowa, Allah ya san abin da ke cikin zuciyar kowa, na alheri ne ko na sharri. To ubangijin da ya san abin da ke cikin zuciyarka shi ya cancanci ka bauta ma, ba wanda bai san abin da ke cikin zuciyarka ba. In kana bauta ma gunki, bai san abin da ke cikin zuciyarka ba. In an kawo farmaki, shi ma gunkin tsallakewa ba za ka yi ka ruga, shi bai ma iya rugawa. To kuma sai ka zo kana bauta ma wannan abu. Idan mutum kake bauta ma bai san abin da ke cikin zuciyarka ba, amma shi Allah ya sani. Kowaye bai iya cewa ga abin da ke cikin zuciyarka, amma Allah ya sani. To ashe Allah shine wanda ya cancanci abota ma. Shi ya sanya bayan da Allah ta'ala ya tabbatar da waɗannan siffofi nashi na kamala wanda suke nuni zuwa ga cancantar abauta mashi, sai Ubangiji ta'ala ya kira zuwa ga mutane su imani da shi. Me Allah ya ce?
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه الذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah ta'ala ya ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi fallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Ai du alal imani, ku dawwama akan imaninku wanda kuka yi da Allah, wanda kuka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ku ciyar fi sabilillahi mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Daga cikin dukiyar nan da Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya ku a matsayin wakilai a cikinta. Dukiyarka ce, amma wakilci Allah ya baka. Kenan wannan yan dukiyar ba taka bace ba 100%, ko ba haka ba? Kai khalifa ne a cikin dukiyarka. Allah ya sanya ka zama wakilinsa a cikin wannan dukiyar ne. Dukiya kenan ta Allah ce. To in an sanya ka zama wakili, to Allah ya ce ka ciyar. Fallazina amanu, lalle waɗannan waɗanda suka yi imani, wa anfaqu minkum, daga cikin ku, wa anfaqu, sannan suka ciyar. Mala ya ce misalin sayyidina Uthman ibn Affan, ya yi imani kuma ya ciyar. Lahum ajrun kabir, suna da wata irin lada mai tarin yawa a wajen Allah gobe kiyama. Kun ga a nan Allah ya kira zuwa ga imani, sannan kuma Allah ya kira zuwa ga infaqi fi sabilillahi, ciyarwa. Malamai suka ce ciyarwa a lokacin tsanani, a lokacin ƙarancin kuɗi, a lokacin yunwa, to ya fi falala sama da ciyarwa a wani lokaci wanda ba irin wannan ba. Kamar irin lokacin da muke ciki ɗin nan, ciyarwa fi sabilillahi, ka ciyar da wanda baya da shi, to aiki ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma wannan yana nuna mana cewa dukiya ashe wakilci Allah yake badawa a cikinta. Kuma inda za ka gane haka, da dukiyar ai baka da ita, sai Allah ya baka wakilci. To yadda Allah nan ya baka yanzu, to kuma wata rana fa kuma ba kai ba ne ba, Allah kuma ya ba wani, ko ba haka ba? Sai ya ga mutum ya rasu ya bar dukiya mai tarin yawa, ya bar wa magada. Wakilci Allah ya ba su ba, kamar yadda shi ma mai dukiyar asali aka ba shi wakilci. Shi ya sanya dukiya wanda za ka jingina ga mutum tashi daga abin da ya ci, sai abin da ya tufafi, sai abin da ya taimako ya sadaka, shi ne dukiyarsa. Amma duk wanda ba wannan ya ba, ba tashi ba ce ba. Manzon Allah a hadisi ya ce, yake cewa jama'a a cikin ku wane ne ya fi son dukiyar waninsa akan dukiyarsa? Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya za a yi mutum ya so dukiyar wani akan tashi? Manzo Allah ce ai dukiyar mutum shine abin da ya ci, abin da ya saka na tufafi, da inda ya kwanta, da wanda ya ciyar da addini gaba, ya ciyar da taimako, iya dukiyarsa kenan. Amma duk wanda ba wannan ba, ai ta waɗansu ce, ko ba haka ba? Zai mutu ne ya bata mutane su ci gado, kaga ta waɗansu ce kenan. To manzo Allah ce mutane sun fi son dukiyar wani akan tasu. Yanzu wani tara kuɗi yake yana ɓoya, ko ci bai yi, sai saving yake, sai ɓoyewa yake, ya ƙi ci, kawai sai ya zo ya mutu. Su yake ɓoyewa? Kayan shi yana ɓoye magada. Kaga mutum yana da tarin dukiya, ya ƙi ci, ya ƙi komai da ita, sai tarawa yake, sai ɓoyewa yake. Wallahi ta magada ce yake tara yake ɓoyewa. Yasa aka sami yara marasa imani sai su kagara ma uban ya mutu su kwasa, tunda shi ya ƙi ci su su ci ne. Allah ya sauke. Allah ya ce ne wa malakum.
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minina. Allah ya ce malakum la tu'minuna, ya ku mutane, me yasa ya ba za ku yi imani da Allah ba? War rasul yad'ukum litu'minu, alhali ga annabi yana kiran ku zuwa ga imani bi rabbikum, da Ubangijinku.
To me yasa ba za ku yi imani ba? Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta kiran ku, ku zo ayi imani, ku zo ayi imani. Yanzu da ba manzon Allah, ga malamai nan suna ta kira a zo ayi imani, a zo ayi imani. To me yasa ya ba za ku yi imani ba? Wa qad akhadha mithaqakum, alhali Allah ya riƙe alƙawari daga wurinku akan cewa za ku yi imani. Allah ya riƙe alƙawari, kun ba Allah alƙawari a baya akan cewa za ku yi imani. To nan wani alƙawari ne mutane suka yi ma Allah? Malamai sun yi magana biyu. Magana ta farko suka ce wannan alƙawarin da aka yi, an yi shi ne lokacin mutane suna cikin wata rayuwa ana ce mata alamun zar, hina ashhadahum ala anfusihim. Allah ta'ala ya tattara mutane gaba ɗayansu tun daga kan annabi Adam har mutanen da za a yi tashin duniya a kansu. Amma lokacin suna akan wani mataki wanda ake ce ma alamun zar, suna ƙanana yadda idanuwa ma baya iya ganin su. Da Allah ya tara mu gaba ɗaya sai ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Allah ya ce ƙalu bala, mutane suka ce eh, kai ne ubangijinmu. Kaga mun yi alƙawarin shi za mu bauta ma kenan. To ashe mun yi wannan alƙawari. To me ya sanya ba za ku cika wannan alƙawari ba ku mutane ku yi imani da Allah, ga manzon Allah yana kiran ku zuwa ga imani? Magana ta biyu, wasu malamai suka ce ana ishara ne zuwa ga alƙawarin da aka yi wa manzon Allah a sulhun Hudaybiyya cewa za a yi imani, za a tsaya tare da shi. Amma wannan magana ta farko ita malamai suka fi rinjayarwa. Allah ya ce to me yasa ya ba za ku in kuntum mu'minina, in dai ku daga gaske kun yi imani, ai muridina al-imani bihi, in dai daga gaske kuna nufin yin imani, to me yasa ya ba za ku yi imani ba? Fa badiru ilayhi, ku gaggawa zuwa ga imani. Da haka kun ga wannan ayar a ciki Allah subhanahu wata'ala ya kira mutane zuwa ga yin imani. To wannan shine abin da wasu malamai suka ce alƙawarin nan da aka yi shine wancan. Akwai hadisi wanda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, wanda yake tabbatar da haka. To wasu malaman tarihi suna cewa waɗannan ayoyin su ne sai na Umar ya je musulunta, su ne sai na Umar ya ji ya karɓi musulunci, domin ya tashi wata rana a Makka ya ce sai ya kashe manzan Allah. Ya zo ya damu mutane da cewa abota ma Allah. Sai ya gaba da wani mutum ya ce yo kai ka te wajen manzan Allah bayan ga 'yar uwarka nan ta musulunta da ita da mijinta, ai ya kamata ka fara da gida. To sai ya tafi wurin gidan 'yar uwar tashi, to sai je ya samu suna karanta wannan sura. To an ce ya karanta daga aya ta farko zuwa wannan aya ta 9 ɗin nan, ta 7, ta 8. Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ita ta ja hankalinsa ya je ya karɓi musulunci wajen manzon Allah. Shi yasa a baya muka ce wasu malamai suna ganin wannan sura akwai ayoyin da na Makka ne, ko da an ce ita madaniya ce. To Allah ta'ala ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan imani. Ina ganin a nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan aya ta 9, wanda ita kuma za ta yi mana magana akan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu ladai, inda muka yi kuskure kuma Allah ya mana afuwa kuma ya yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ka ba mu ikon guje mata. Kuma idan Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala gobe za mu rufe wannan tafsirin in Allah ya kai mu, sai kuma wata shekara in muna da rai to sai mu ci gaba daga inda za mu tsaya a gobe din. So da haka in Allah ya kai mu gobe za mu rufe in Allah ya yarda. Abin da muka faɗi na daidai Allah shi ba mu ladai, a kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.